Zalik Juhfa abin ya faru. To da suka yi gaba sai suka je Qudayd, sunan gurin Qudayd. To a nan rigar Ummi Ma'abadin take al-Khuzaiya. Ita sunanta Atikatu bintu Khalid al-Khuzaiya. Shi kuma mijinta Abu Ma'abadin sunansa Uqsimu ibn al-Jawni, kuma ana ce da shi Abdul Uzza. Da suka je wannan guri suka tadda haima da te guda biyu, an tsara ta ne saboda karɓar baƙi. Suna kiran gurin istira. Har yanzu in mutum ya tafi hanyar Makka zuwa Madina zai ji ganin hotel-hotel da shimfiɗu, an yi hadda sarada, to an ajiye a gurin kana so ka jingina da su, shine istiraha. An tsara su ne saboda matafiya in suna tafiya za su iya da zango, su samu ruwan da za su sha, su samu ɗan guzuri su huta sannan su yi gaba. To ita wannan baiwar Allah tana daga cikin masu wannan. Tana da haiba Qudayd guda biyu da ta tsara, kuma gidansu ne nan da ita da mai iyalinsa da anan suke zaune. To ita wannan baiwar Allah Ummu Ma'abadin, wato Atikatu bintu Khalid radiyallahu anha, sun ce imra'atun barazatun jalda. Ita mace ce da take shiga cikin mutane, tana shiga cikin maza, saboda mai shekaru ce ba mai ƙuruciya ba. Su Larabawa mace mai ƙuruciya ba ta shiga cikin mutane, kullum a cikin darbuka take kuma a lulluɓe. In ta ji motsin mutane da maza sai ta maza ta koma bayan gini ko bayan tufaniya ko wani abu ta tsaya. Kamar ita tana iya fitowa ta shiga cikin mutane. Sannan jalda, mace ce wacce take ingarma, ingarma ce ita, tana da shekaru da yawa, to kuma doguwa mai jiki haka amma a kame, radiyallahu anha. Annabi alaihi salam ya je wannan gida ranar Talata daidai 11 rana ya shiga gurin. Da ya shiga tadda ita tana zaune a farfajiyar haimar. Aikinta shine ciyar da abinci da shayar da ruwa da nono ga matafiya. Sai suka tambaye ta suna buƙatar dabino da kuma nama don su siya, amma falam yusibu inda shay'an min zalik, ba su samu komai na wannan a gurinta ba. Na abu to da guzuri ba zai wato saukar baki ba za ta yi wahala ba wajen ku, komai zan iya ba ku amma ba mu da komai. Da ta haka Annabi alaihi salam ya duba gefen haima, kawai sai ya ga arama tana kwance kashangarai. Sai ya ce ma hazihi shatu ya Umma Ma'badin, waccan wace akuya ce nake hange Umma Ma'bad? Sai ta ce shatun khallafa hal jahadu anil ganami. Ta ce wahala ta yanke ta daga cikin yan uwanta dabbobi, ba za ma ta iya tafiya kiwo da su ba. Sai Annabi ya ce hal biha min alaihi salam, ya ce hal biha min labani, shin tana da nono da za mu samu? Qalat hiya ajhadu min zalik, ai lamarin ta ya fi haka lalacewa, ai bayan da za a samu nono a jikinta, a gajiye take, ba ta da komai, a kwance take ma, kwanciyar ba irin ta dabbobi ba, kwanciyar ma kashan garai ta yi, ai kwanciyar kashan garai. Sai Annabi alaihi salam ya ce da ita a ta'azani na li an ahlubaha, za ki min izini na tatse ta? Kin min izini in tatsa? Qalat ummi in ra'aita biha halaban fahlubaha, zan fanshe ka da mahaifina da mahaifiyata in ka ga akwai nonon da za ka tatsa. To abinda ta ce masa kenan. Kada a rasu a kawo akuyar, aka ɗauko ta, fama saha dir'aha, sai Annabi sai shafi hantsar akuyar, wa zakara ismallahi, sai ya ce bismillah Allahumma barik laha fi shatiha, Allah kai mata albarka a cikin wannan akuyar ta. Fata fajat, sai akuyar ta buɗe ƙaho a take, sai ta zama sambal, sai ƙawanta suka buɗe, hantsa ta cika. Saboda haka sai ya ce a kawo masa masaki, ba ƙwarya ko ƙoƙo ba, masaki shine ina'in Yarbidur rahada, za a iya samu kamar majiya ƙarfi 10 za su iya sha su ƙoshi. Sai ce a kawo masa. Dama ba ƙoƙo ce ba, ƙwarya sosai masaki nake so. Fa halaba fihi sajja hatta alal simalu, sai ya dinga tatsa, wato ruwan ya dinga fitowa da ƙarfi na kwararowa nonon hatta alal simal, har sai da kumfa ya taso. Wanda ya san tatsan nono musamman na raƙuma ya san ana yanda nan kumfa zai taso ya kamar sweet kamfo taro, sai ya sa su. Amma a wani lokacin da zai yi tatsar, to ya nuna mata, ya nuna musu dala'ilin nubuwa, wato alamomin annabta. Domin da ya tashi tatsa uku yi kawai, da ya dama nuna musu cewa shi ƙwararre ne a harkar kiwo, ya iya tatsa. Ya janye hannun rigarsa, ya kama ƙafarta, ya ɗaga, ya kawo wannan masaki, da ya bismillah, da ya ka ɗaya, biyu, uku, sai wannan masaki ya cika dankam. Sai kuma da ya cika, sai Annabi alaihi salam ya ce, "Karɓi ki sha." Sai Ummu Ma'abadin ta karɓi nonon ta sha, sai da ta ƙoshi kat. Sun masaka ashabahu, sannan kuma ya ba abokan tafiyar, ya ce su ma suka sha a tara wau, har sai da suka ƙoshi. Sannan fashariba sallallahu alaihi wasallam akhirahu, sai Annabi alaihi ya sha a ƙarshe. Sannan fasharabu jami'an alalan ba'da nahalin, shine ko me shi nake cewa yu'allu bihi muzkana iflan wa yunhalu, yu'allu wa yunhal. Wani irin larabci ne shi ma nan aka ce sharibu jami'an alalan ba'da nahalin, wato an yi sha na farko kuma aka yi na biyu. Bayan sun sha sun ƙoshi, sai ce su sake sha, sai da suka sake sha na biyu suka ƙoshi a wannan tatsa uku ɗin da yi alaihi salam. Sannan da ya suka gama, sai sake karɓar ƙwaryar ko masakin Annabi alaihi salam. To anan kuma ya sake yin tatsa kamar ta al'ada, amma ba ta al'ada ba ce, domin tatsa 37 ya yi. Ya tatsa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, 37 sai ta cika. In kika haɗa ta da uku ko ka haɗa ta da ukun can, nawa kenan? 40. Shi kenan abin da yi. Sai ya ce, "To ga wannan, kwaye amfani da shi." Shi kenan ya shiga gida, ya zazzaga alaihi salatu wassalam, ya zauna, duk da cewa ya shiga gidan kamar 11 rana, amma bai bar gidanta ba sai kimanin ƙarfe 5 na la'asar. To sai ya bar mata nonon, sai suka fita suka tafi. To wannan shine abin da ya faru a gidan ko kuma a haima ta Ummi Ma'abadin, wadda aka yi wannan abu na nono a ciki. Annabi alaihi salam ya zauna a gidan ya kai wannan tsawon lokaci kamar ƙarfe 5. Sannan kuma wannan arrakabul maimun, wannan ayarin na albarka, sai ya bar gidanta kuma yammama na hawal Madina, sai ya tafi Madina kuma alaihi salatu wassalam. To bayan sun tafi ba a ɗau lokaci ba, ɗan ƙanƙanin lokaci, ja a zaujuha Abu Ma'abadin ya suku a anuzan huyyalan ijafan ya tasawakna hazala. Wato ya taho yana koro awaki waɗanda ba masu ciki ba, ba masu shayarwa ba, kuma ramammu, ya tasawakna huzala, suna haɗa hanya, ƙafar dama tana haɗuwa da ta hagu saboda rama da wahala. Da ya iso, falamma ra'al labana, da ya ga nono, ƙala min aina laki haza, a ina kika samu wannan? Wa sha'u azibun wala halubata fil bait. Wannan akuyar da aka bari ba mai shayarwa ba ce, sannan ko babu wadda take, wato wata akuya da aka rage miki wacce za a tatsa a gidan. To a nan dole ta samu damar da za ta ba shi ansa, amma kuma ansa mai rikitarwa. Babu duk abin da za a iya samun nono babu dalilinsa, amma kuma gashi fal a cikin A cikin wato masaki. Sai ta ce la wallahi illa annahu marra bina rajulun mubarakun. Ta ce ba ni da wani dalili da zan gaya maka, duk abin da ka faɗa nau'in nan babu, sai dai wani mutum mai tarin albarka shine ya zo ta gidan nan. In aka ce mubarak shine wanda alherinsa ba shi da iyaka, kawai tuttuɗowa yake ta yi tul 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 tul, shine rajulun mubarak. Ba taɓa ganinsa ba sai ran. Min hadisihi kaita wa kaita, ga zancensa kaza da kaza da kaza. Sai Abu Ma'abadin ya ce wallahi inni la'arahu sahiba quraishin, na rantse da Allah ni ina ganin wannan dan uwan Qurayshawa ne, allazi tadlubuhu, wanda Quraysha suke neman sa, suka zuba gasa ta kuɗi, raƙumi guda ko taguwa guda 100 a samo shi. Sai ce sufihi li ya umma ma'abadin, wasafa mun ya yake umma ma'abad? Sai ta ce da shi ra'aitu rajulan zahiral wada'ati ablajal wajhi hasanul khalqi lam ta'ibhu sajlatun wa lam tuzrihi sa'alatun wasiman qasiman fi ainihi da'jun wa fi ashfarihi wadafun wa fi unqihi sada'un wa fi sautihi sahalun wa fi lihiyatihi kasafa azajju aqranu in samata fa alayhi alwaqar wa in takallama sama wa alahu albaha fa huwa ajmalun nasi wa abha'u min ba'idin wa ahsanuhum wa ahlahum min qaribin hulwal mantiqi faslun la nazara wa la hazara ka anna mantiqahu harazat nazmin yatahaddarna raba'a la tashna'uhu aynun min dulin wa la taftahimuhu aynun min qisar gusunun bayna gusnayn wa huwa andaru salasati manzaran wa asanuhum qadar lahu rufaqa yahfuna bihi in qala ansatu li qawlihi wa in amara tabadaru ila amrihi mahfudun mahshudun la abisun wala mufannidun sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ƙarshen abin da ta faɗa radiyallahu anha. Kalmar da ta faɗa da Hausa da ya ce ke wasafa mun shi, sai ta ce ra'aitu rajulan zahiral wada'a, na ga mutum wanda yake farinsa a fili yake fari fal yake, amma mai haɗe da jaja-jaja, ablajal waje, fuskarsa tas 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 take, a tsaftace kamar daga wanka ya fito. Alayhi salam hassanul khalqi, mai kyakkyawan zubi na halitta, lam ta'ibuhu sajla, shine wato babban ciki, a zama akwai ciki rumba-rumba, ya yi ƙasa sakwakwab, shi bai aibata shi ba. Walam tuzurihi sa'ala, sannan ƙanƙanin kai bai munana shi ba. Shine wanda masu katun suke yi a yanzu, wato ƙwararriya ce wajen wasafa abu, ta iya wasafa abu da kalma kamar yadda mai zane zai zo ya ɗau abu izana ya fito da shi tartar. Su masu katun sun tashi za su yi wato izgili ga mutum, sai a zano shi, amma ko a yi shi da ƙanƙanin kai, a yi shi da ƙaton ciki da makamantansu, to wannan aibi ne ga mutum. Ita tana kallonsa sai ta ce ba shi da wannan alaihissalam babban ciki wanda yi ƙasa sakwabkwab babu, bai masa illa ba. Sannan kuma ƙanƙanin kai irin mitsitsin nan wanda zai sa mutum a gan shi gido-gido, ba shi da wannan da zai aibata shi. Sannan wasiman ƙasiman, wato kyakkyawa ne a fili, ba a buƙatar dubawa in ana so a ga kyansa, kana kallonsa ya sama, ko na birni ko na karkara, ko malami ko mai karatu ko jahili, ko yaro ko babba ko mace ko namiji, yana kallonsa ya san kyau kyakkyawa. An masa kyau cikakke, dukkan gaɓoɓinsa an daidaita su cif, babu inda wani abu yi gaira. Sannan kuma zubin fatarsa Da zubin gashin jikinsa alayhi salatu wassalam, shi ma an yi shi cif. Shine wanda mawaƙinsa Hassan radiyallahu anhu ke cewa khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha. An halicce ka kubutacce daga dukkan lahani ko wani aibi, kai ka ce kai ne ka dinga yi wa Allah shifta, ka ce ga yadda kake so a yi ka, ga yadda kake so a yi ka. Amma Ubangiji subhanahu ta'ala da hikimarsa ya tsara Annabi alaihi salamu haka ne, saboda a duk abin da ya halitta ba wanda Allah ya ba wa falala da kamala ta ɗabi'a kyakkyawa da falala irinsa alaihi salam. Saboda haka jikin da zai ɗauki wannan ruhin shi ma sai an ba shi kamalar da babu jikin ɗan adam da yake kamar wannan. Saboda haka aka yi masa kowane zubi da kuma duk wanda ya gan shi sai ya so shi. Saboda in an samu wani gibi a wani ɓangare, wani yake ganin kamar akwai tawaya, kowaye shi ta wuta za shi. Saboda haka Ubangiji sai ya shi cif, ba wani guri da za a samu gaira a tare da shi. Za ta ce wasiman kasiman fi ainihi da'ajun, a idansa wato akwai da'aju, wato a da'ajal ainihi, wato farin idan fari ne na takwala, baƙin idan baƙi ne sidik. Wato in aka samu wannan attabayun tsakanin fari da baƙi, baƙi kishiyar fari, fari kishiyar baƙi, sai aka kowanne aka sa shi ya ji, to wata alama ce ta kyau. Wannan wafi a shafarihi waɗakun, sannan gashin idansa masu tsawo ne kuma gazar-gazar sun kewaye idan nasu ne waɗakun. Sannan wafi ƙunikihi sada'un, wato wuyansa sheƙi yake yadda ka san azurfa haka yake sambal kuma yana sheƙi. Sallallahu alaihi wasallam. Fi sautihi sahalu, muryarsa kuma mai zaƙi ce, ba gwangwaran ba, ba kuma siririya ba, tsaka-tsaki take. Wa fi lihiyatihi kasafa, sannan gemanyarsa cikakkiya ce. Sannan azajju, wato azajju girarsa yir, shine azajju mai yir ɗin gira, tana tafa haka aka jera ta. Sannan a ƙaranu kamar ta dama ta so ta haɗe da ta hagu, sai dai bata haɗe gaba ɗaya ba, akwai ɗan tsakani ɗan ɗai a cike take. Sai ta ce in samata, in yi shuru fa alaihi alwaqa, sai ga nutsuwa ta lulluɓe shi. Wa in takallama sama wa alahul baha, amma in ya buɗe baki yi magana sai kun kwarjini ya rufe shi. Fa huwa ajmalun nasi wa abhahu min ba'id, shine mafi kyan mutane ko mafi kwarjininsu daga nesa. Duk wanda ya hango Annabi san sai ya hango kyakkyawa ne, kuma sai kwarjini ya kama shi. Dan ko hanya ce ta haɗa mutum, Annabi sai na bayan misali ajin nan zai taho, kai kuma ka tafi, to sai gaban ka ya faɗi kafin ma ya ƙaraso, ko kafin ku haɗu sai gaban mutum ya faɗi saboda kwarjini da Allah subhanahu wata'ala ya masa. Saboda haka tace daga nesa in aka hango shi an ga kyakkyawa, sannan kuma akwai cikakken kwarjini. Sannan wa ahsanuhum wa ahlahum min qarib, sannan mafi kyan mutane ko mafi daɗin hudda in kuma ka zo kusa da shi. Saboda ita ta haɗa biyu, ta hange shi daga nesa alayhi salamu, ta shaida wannan, kuma ya zo kusa, sun yi magana, sun yi mu'amala, ta ga akwai daɗin mu'amala tare da shi radiyallahu anha sallallahu alaihi. Sai ta ce hulwul mandiki, mai daɗin magana, furcinsa mai daɗi, faslun, wato dalla dalla, la nazara, babu ƙauro, wala hazara, ba satata. Wato zancensa ba ƙauro a ciki, wato ya gintse magana yana haɗewa. Sannan hazar shine magana ratata wadda za ta dinga mantar da kai, in ya faɗi wata ta mantar da kai wata. Shi maganarsa tsaka tsaki take, ba kankan, wato kaɗan wacce ba za ta biya buƙata ba, ba ko mai yawa wacce za ta mantar da kai shashanta ba. Sai ta ce ka anna mantiqahu har zatu nazmin ya tahaddar, kai ka ce furucinsa dutsen wuya ne irin na mata da aka shirya, sai ka ɗaga shi haka ya dinga zubowa da kansa kwas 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 kwas, haka magana take a jere a jere a jere a jere a jere a jere a jere.
Kuma takaitacciya, ba tsawo ko ba gajarta. Sai ta ce raba'a madaidaici ne, la tashnahu ainun min dole, wato in za ka gan shi ido ba sai ta wahala wajen ɗagawa sama ka kalle shi ba, madaidaici ne shi, ba dogo ne can ƙerere ba. Sannan la taqtahimu ainun min qisar, sannan kuma ido ba sai ta yi ƙasa wajen ganinsa ba saboda gajarta. Saboda ka raba atul qaddi laysa bi dawilil ba'ini wala kasiril mutaraddid, ba dogo ba ne can ƙerere ba kuma gajere ba ne kamar akife da ƙwarya, madaidaici ne alaihi salam. Saboda ka ba wahala wajen ganinsa. Gusunun baina gusunaini, sai kuma ta auna shi ta daidaita shi da sauran, ta ce ganye ne tsakanin ganyayyaki guda biyu, Amir ibn Fuhaira da suna Abubakar radiyallahu anhu, sai zama su uku ta gani. Sai ta ce fa huwa anzaru salasati manzara, shi ya fi a ukun ya fi su kyau wajen gani, wa asanuhum qadara, kuma ya fi su alƙadari, da ka gan shi ka san ƙimarsa ba irin ta sauran bace. Lahu rufaqa, yana da abokan tafiya, ya na bihi, suna damuwa da shi kuma suna kulawa da shi suna kuma girmama shi. In ƙala, in ya buɗe baki ya magana, an sato li ƙaulihi, sai su saurari zancensa, ba wanda zai samar baki ko yana yi wani ma yana yi, a shiru suke. Wa in amara, in kuma ya umarni, ta ba da ila amrihi, sai su yi gaggawa wajen bin umarnin da isa aiwata. Ta ce mahfudun, wato mutum ne mai kwarjini a ginin halittarsa, shi shi kaɗai, amma ya fi shugaban da zai taho da tarin soja da 'yan sanda ana jiniya ana waye, baya kwarjini irinsa. Sannan mahashudu, abin yi wa hidima ne, wani irin bawa ne da Allah ya shi, duk wanda ya zo gurinsa ƙoƙari yake masa hidima. La abisun, in kaga fuskarsa kaga babu karo tsakanin abin da yake zuciyarsa da abin da yake bakinsa, shine la abisun, ba daure fuska, fuskarsa a sake take, duk mai bakin ciki ma in ya gan shi sai bakin cikin ya tafi. Wala mufannidun, ba ko mai yawan sukan abokan ma'amala ba ne, shi baya sukan kowa, ya ce wani baka kyauta ba, wani kaza, me yasa kai kaza, baya yi. To wannan shine ƙarshen abin da Ummi Ma'abadin ta faɗa ga Annabi alaihi salatu wassalam. To sai mu dawo mu sake dubawa cewa wannan baiwar Allah abubuwan da ta lissafa ga Annabi alaihi salam ɗan gani ne da lokaci ƙanƙani, amma Allah ya yi mata baiwa da basira da ƙwaƙwalwa mai riƙe abu da kuma fahimta. Gashi mutuniyar ƙauye ce, a cikin ƙauye take rayuwa. In ka ɗauki mutum irin na yau, duk karatunsa ba zai iya siffanta wanda ya gani a wani ɗan ƙanƙanin lokaci kamar wannan siffar ba. Farko dai ta ce rajulan zahirar waza, ta gama ƙare masa kallo a ta ce mai hasken wato fata ne. Abulajil wajihi, ta gane fuskarsa alaihi salam cewa fuskarsa tas tas take, wato kwasai kwasai, babu datti a jiki. Sannan hasanul khalq, ta fahimci ƙira halittarsa gaba ɗaya kyakkyawa ce. Sannan kuma ta duba zubin gaɓoɓinsa, sai da ta auna su, zubin gaɓoɓin, inda ta auna idan gaba kaza ta yi girma, kaza ta yi kankanta, aibi ya shiga. To sai da ta kallo wani, ta duba cikin, ta ce ba mai girma ba ne wanda ya sakwakwau. Ta duba kanta, ce ba kankani ba ne wanda shi ko zai aibata mutum da ka gan shi za gan shi ba mai cikakken hankali ba. Kaga ta fidda wani abu daban. Sannan ta ce wasiman kasiman, ta faɗi kyan a fili ike, ba buƙatar bincike da wato makaduba, sai ka nutsu za ka gano can da can. A walau halittin kana kallon sa kawai kan kyan zai fito. Sannan kuma ta kalli idanun Annabi alaihi salamu sosai, ta gane farin yanda yake, ta gane baƙin yanda yake. Sannan ta kalli gashin idan, ta kalli gazar-gazar ɗinsa, ta kalli tsawonsa, sannan ta kalli wayaye na Annabi alaihi, ta kalli irin yadda yake sheƙi, sannan kuma ta saurari muryarsa, Ta fitar da irin yadda murya take, ta auna ta, ta fidda ita daga cikin mai siraran murya, ta fidda murya daga cikin gwangwaran gwandan murya, ta faɗi tsaka-tsaki take. Sai ta kalli gemanya, ta faɗi yadda take, sannan ta kalli gira, ta faɗi inda take. To bayan ta gama siffanta wato gangan jikinsa alaihi salam da kuma muryarsa alaihi salam, wannan abu biyu ta yi, sai kuma ta komo sai ta faɗi yadda halinsa yake. Ta ce in ya shiru nutsatsen mutum, in ya magana mai kwarjini ne. Sannan kuma ta ɗauke shi ta kalle shi alaihi daga nesa, ta ce wanda duk ya hango shi daga nesa ya ga kyakkyawa, sannan kuma wanda duk ya hango shi daga nesa ya ga kwarjini. Sannan in ya zo kusa, wanda duk ya gan shi ya ga kyakkyawa, kuma a kusacin ya ga mai daɗin ma'amala, sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ma wani zubi ta fitar da shi daban, ba irin wancan ba. Sannan sai kuma ta komo sai ta kalli magana ba sauti ba, wancan murya ce, nan kuma yanda lafazin yake da yanda ake jera magana filla filla filla. Sai ta komo kansu ta ce hulwul mantiqi, maganarsa mai daɗi ce, furucinsa fasil, maganarsa dalla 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 yake, fasil kiɗa. Sannan ta gane cewa in ya tashi magana baya haɗiɗe maganganu, saƙon da yake so ya bai isa ba, amma ya haɗe magana sai ka nemi ƙarin bayani, shi baya wannan. Sannan ko baya magana shatata satata, sirrin zance wani ba ma'ana, wanda sai kama kasa ba kan gado, kama kasa gane me ake nufi, to maganarsa babu wani. Sannan ta faɗi yadda yake jera lafazin, ɗaya na bin ɗaya, ɗaya na bin ɗaya, ta ce kamar carbi ne ko dutsen wuya, ka ɗaga shi haka, ɗaya na bin ɗaya, ɗaya na bin ɗaya, ɗaya na bin ɗaya, a hankali a jere. Don ita ma siffa ce ta ware na daban. Sannan sai ta sake ware wata siffa tasa alaihi salam, ta faɗi yadda dirin Annabi alaihi salam yake, ta ce raba'a, mai kyan diri, ba dogo can ba, ba kuma gajere ba. Ma'anar wannan shine duk wanda zai gan shi ba shi da wahala, ba sai mutum ya ɗaga kansa sama sannan zai hango shi, ko kuma sai ya ƙasa sannan ya gama gane shi. Karo karo ɗaya za ka gan shi cif daidai buƙatar ganin ka. Sannan kuma ta zo a lokacin ta yi abin da ake kansa comparative analysis ko kuma tawazu da muƙarana, ta ɗauke shi ta haɗa shi da sauran abokan tafiyar, ta kalle su a gurin, ta auna, ta kuma fidda nasa ya fi na sauran. Shi ta ce gusunan baina gusune, yanda ganyen itaciya yake ka gan shi kyawawa, to ka ɗauko su ka auna wanne ya fi ne, sai ta ce uku ne, amma shi ya fi su kyau. Sannan kuma a kima inda siye za a yi, to ya fi kowanne kima a cikinsu. Sannan kuma sai ta kwatanta yadda ladabin abokan tafiya da shi suke. Sai ta ce lahu rufaqa, yana da abokan tafiya masu hankali, ba muharrijuna ba, ba masu cale-cale ba, za su dinga kawo maganganu sirri, su dinga ba mutane dariya, su dinga karambani, in ya magana kafin yana faɗa suna cafewa, ko lokacin kafin ya sun sa baki, ya ce ba haka suke ba. Suna girmama shi matuƙar girmama. Sannan da ya ɗaga wato ya buɗe bakinsa zai magana, sai su yi tsit, kowanne zai kawai. In kwa cewa ya a yi, zai ga a gurguje za a ga sun tashi su yi. To ta faɗi wannan siffa, ita ma wani siffa ce daban, zubi ne daban da ta kalle shi, shi ma mai zaman kansa. Sannan ta sake kallon zubinsa alaihi salam, ta ce ginin halittarsa an gine shi da kwarjini, shine mahakul. Sannan ta kalle shi cewa shi a ɗabi'ar gininsa an gine shi akan duk wanda ya zo tare da shi dole sai masa hidima. Ta ga yadda ake masa hidima. Sannan ta kalli fuskarsa alaihi salam, irin yanayin da ta ce ba mai ɗaure fuska ba ne, wanda kuma zai dinga zaka da ka gan shi za ka ganin akwai karo tsakanin abin da yake faɗa da abin da yake cikin zuciyarsa, sai dai ƙoƙarin dannewa. Ce da ka kalli fuskarsa babu wannan. Kaga abin da ta faɗa lokacin da ya isa Madina alaihi salam, ya zauna a Quba, da Abdullahi dan Salamin ya je wato ganin ƙwaƙwaf, kafin Annabi alaihi salam ya ce komai, da ya kalle shi kawai ya ce ra'aitu wajahu laysa bi wajhi kazzabi, daga kallonsa ba maƙaryaci ba ne, sallallahu alaihi wasallam.
Sannan la mufannid, ba mai yawan suka ba ne, yawan zargin abokan mu'amala. Duk a ɗan ƙanƙanin lokaci baiwar Allah nan ta gane wannan. Wannan karatu ne na cewa mutum hankali ake buƙata tare da shi. Annabi Adamu alaihi salamu lokacin da ya fito duniya, Allah ya aiko mala'ika Jibrilu alaihi salam zuwa Adamu alaihi salam, ya ce Allah ya ce da kai ka zaɓi abu uku, amma ɗaya za ka zaɓa uku. Akwai ilimi, akwai addini, akwai hankali, amma ɗaya Allah ya umarni ka zaɓa, ba za a haɗa maka biyu ba. Hankali, addini, ilimi. Sai Adamu alaihi salam ya ce da Jibrilu, ka koma ka ce da Ubangiji na zaɓi hankali. Sai Adamu ya ce ka zaɓi, sai Jibrilu ya ce ka zaɓi duka. Ka zaɓi duka. Domin idan babu hankali ba a iya gane addini, idan babu hankali ilimi ba shi da amfani, ba ma za ka gane zurfinsa ba. To ita wannan baiwar Allah, Allah ya mata hankali. A cikin 'yan awanni ta gane Annabi alaihi salam, ta siffanta shi irin wannan siffar, ba zama aka yi da ita shekara da shekaru ko kwana ɗaya ba ma. Wannan ma bai kai ma rabin wuni ba, zaman da ya yi ta amma ta samu dama. Mutuniya a ƙauye take rayuwa, radiyallahu anha, amma ta iya siffanta shi da irin wannan siffar, fuskar maganarsa alaihi salam, yanayin launin fatarsa, idansa, gashinsa, ƙila jikinsa alaihi salam, kwatanta shi da sauran abokan tafiya da yanda ladabin zama da shi yake, duk sai da ta fita. To mijinta ya ce wannan abokin Ƙuraishawan nan ne, in Allah ya na samu dama zan je in riske shi. To wannan shine abu na farko gabatarwa. To sai menene darasi da yake cikin wannan? Na farko, kafa haimar da ta yi, idan matafiya suka zo za ta ba su abinci, za ta ba su ruwa, za ta ba su nono. Wannan shine darasin da za mu ɗauka cewa ɗan adam duk inda yake a mazauninsa na mutum akwai buƙatar ya zama yana ba da gudunmawa ga mutane. Ba musulunci da ta ba komai, amma haka take. Wannan darasi ne da za mu koya wajen ba da gudunmawa. Shi isa za mu ga a cikin littattafai da malamai suka rubuta akan hurumin aikin Hizba, sai suka ce daga cikin aikin Hizba a cikin al'umma shine sai ta auna gari da nisa tsakanin gari zuwa gari, a cikin gari tsakanin unguwa zuwa unguwa, dole Hizba sai ta auna ta ga daga guri kaza zuwa guri kaza, in safiya ta yi daga ƙarfe 7 zuwa 11 rana, me mutane suke buƙata na abinci wanda ba a yi a nan. Ina fatan mu fahimce ni. Idan mutum a yanzu ka yi baƙo baka san da zuwansa ba, amma ƙarfe 10 na rana ya zo maka zuwa 11, kana jin akwai inda za ka samu tsire wanda aka yi? Za ka tarar babu, ba sa yi sai da azahar. To wannan irinsa Hizba dole ta tirsasa a sa mahauta daga ƙarfe 7 zuwa 11 zuwa 12, dole daga guri kaza zuwa guri kaza sai an kafa an sa masu yin tsire, sai an samu masu yin balangu, sai an samu masu yin waina, sai an samu masu yin tuwo, sai an samu masu yin shayi, saboda kada ɗan adam ya zo buƙata babu. Wannan shine darasi. Dole a samar da wannan, in ba a yi haka ba kuma Hizba aikinta tauyayye ne. To, don haka a gurare za ka tarar a hanyar Saudi Arabia za ka tarar an yi hotel-hotel, su koyi da wannan tun ɗabi'arsu ce tuntuni ake yi, a ce istiraha, ga abinci nan iri-iri, ga shayi, ga ruwa, sannan ga shimfiɗu, har da sirada za a ga an yi. In mutum ya zo za ka samu jikin sirdi kaɗan kishin gida kamar irin na raƙuma, ka huta kai komai, sannan ku tashi ku tafi. Wannan darasi ne da ya kamata mu fitar. Sannan daga cikin darasin da yake wannan tafiyar shine akwai hikimar Allah da kuma baiwar Allah a cikin sahara, tsakiyar sahara.
Wanda ba ruwa, ba itatuwa a gurin, amma kuma a nan ake ciyar da mutane kuma a shayar da su. Domin tuntuni suke da wannan haimomin, a nan duk matafiyin ya zo zai samu abincin da zai ci isasshe, ya samu ruwa isha, ya kuma samu nono isha, amma a tsakiyar sahara. To wannan yana nuna mana cewa wadata Allah ne yake yin ta, ba yanayin guri ba ne, ba kuma ƙoƙarinka ba ne. Saboda haka da ƙoƙari ne ko wani abu na yanayin guri, to dama ba wanda zai nemi abinci a wannan. Amma a ɗabi'arsu haka suke yi, kuma Allah ya hore musu dindin matafiyin ya zo zai samu abin da zai ci, zai samu abin da zai sha, ya kuma tafi. Darasi na uku shine at-tamassuku bil asbab, wato riko da sababi. Ma'anar sababi shine Allah maɗaukin sarki shi ke komai, mashi'arsa mutlaka ce, babu abin da yake mata wato tarnaki ko ya mata da baibayi. Komai yake so zai yi, zai yi, amma kuma ya ajiye wa ɗan adam waɗansu ƙa'idoji da ya kamata ya riƙa. Daga cikin asbabu shine ka ci abinci in kana son ka rayu, ka sha ruwa in kana jin ƙishirwa, ka yi aure in kana so ka haihu, ka dinka tufa in kana so ka yi kwalliya, ka nemi ka je ka yi kasuwanci ko ka yi sana'a kana so ka yi kuɗi. Amma ka zauna ka ce haka Allah zai maka, to wannan ba shi aka shimfiɗa ba. Shine tamassuku bil asbabi. Ka tashi tsaye ka nemi, ka bi matakan abin da ake yi a samu nasara. Saboda haka Annabi alaihi ya ce mu tafi wannan haima, mu nemi dabino, mu nemi nama, mu nemi madara mu sha. Bai ce da su shi kenan bari mu tafi Ubangiji subhanahu ta'ala ya ciyar da mu ya shayar da mu a haka ba, sai ce a nema dan ya koya wa ɗan adam ga yadda ya kamata kai mu'amala da Allah. To da abu na huɗu da za mu fahimta shine sauƙin hali da sauƙin kai yakan zama sanadin alheri ga mutum. Wannan baiwar Allah Ummu Ma'abadi da ba ta da sauƙin kai, to da ba ta samu wannan abun ba. Lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo ya ce mata waccan akuyar fa, sai ta ce khallafa hal jahadu anil gana, wahala ta hana ta haɗuwa da sauran 'yan uwanta dabbobi. Magana ta ƙare. Amma sai ya ce shin za ki bani dama na tatsa? To in ba ta da sauƙin kai za ta ce na fa gaya maka ba ta da lafiya, ba ta da komai, ya za ka matsanta mu? Amma da ya faɗa saboda mai sauƙin kai ce, shi ne mabuɗin alheri. Sai ta ce in ka ga za ka tatsa na maka izini. Wannan abin da ce sai zai mata alheri. Saboda haka shi kuma alaihi salamu sai ce a kawo masa akuyar. Da aka kawo a lokacin sai nuna mata da la'ilin nubuwa, mu'jiza alaihi salam, bata san me ake ba. Ta ga dai mutum ya zo ya zage hannun rigarsa, sai ta ga irin hannun ba taɓa ganin irinsa ba. Ta koma gefe ɗaya ta kalli fuskarsa alaihi salam, sai ta ga yana aiki ya saki ya saki yana yi. Kuma ta ga an yi tatsa wacce ba taɓa ganin irin ta ba so uku rak, amma ta cika masaki. Kuma duk suka sha, ya ce ita ta sha, wannan ya sha, wannan ya sha, sanda aka gama shi kuma ya sha alaihi salam. Sannan ya sake tatsa so 37 ya kuma cika ya bar mata alaihi salatu wassalam. To wannan yana nuna mana akwai mu'ujiza da aka gane a cikin wannan zuwa gida da aka yi. Sannan darasi na biyar shine wannan dalailun nubuwa. Darasi na shida shine tawaru'un Annabi alaihi salam, baya ɓoye abin da yayi na sana'a. Cewa tun yana matashi alaihi salam sana'arsa kiwo, ya yi wa mutanen Makka kiwo na dabbobi a kan jinga a biya shi. A lokacin da ya zo ya nuna mata wannan tsohuwar sana'a ta ce kuma na iya, domin da bai iya ba ba zai iya tatsa a lokacin ba. Duk yanayin da ake gwanin tatsa da yake ita bakiyayiya ce ta sani, sai ta ga yayi bai yi girman kai ba alaihi, bai nuna cewa yanzu na wuce nuna ni na yi tatsa ba, kuma ya karɓa ya yi bata. Wannan darasi ne. Sannan na bakwai, ya bata nonon ta fara sha saboda ya kawar mata da shakku, kar ta ɗauka rufa'i da ake ba nonon gaske ba ne.
Aka ce ta sha, ta san nono, ta sha ta ji nonon gaske. Sannan wannan shan da ya sa ta ta alaihi salam, karatu yake so ya koya mata domin zai ga ya take sha. Domin tunda mutuniya ce take rayuwa a ƙauye, sannan kuma ba wani haske na annabta tare da ita, to sha ne irin na al'ada yadda ta ga dama za ta yi, sai ya ga yadda take sha domin zai mata gyara gaba. Amma da shi ya fara sha alaihi salamu, in ta gani sai ta ɗau hannu, in ta zo sai ta sha irin nasa, ba za a gano kuskurenta ba, sai ta fara sha domin kuskurenta ya fito a gani. In an tashi mata gyara shikenan sai a nuna mata da guri kaza da guri kaza ba haka ake ba. Sannan alaihi salatu wassalam ya sa ta ta fara sha domin ya girmama ta, domin gidanta ne ta karɓe shi hannu bibi alaihi salam, ta kuma ba shi dama ya tatsi akuyarta, ta kuma ɗauko masa akuyar alaihi salam. Shi ma saboda wafa'i sai ya girmama ta, ce to ita za ta fara sha kamar yadda ta girmama shi, shi ma kuma sai rama mata ya girmama ta alaihi salatu wassalam. Sannan kuma ya koya mana yadda ake gudanar da shugabanci, shine idara, administration. Sannan kuma ya koya mana ladubba na zaman tare. Ladubban zaman tare, babba wanda zai shayar da mutane abu, to shine yake zuwa a ƙarshe. Kowane abu na jin daɗi, to mutanenka ya kamata ka bari su gama ji, in ya ragu sannan sai ka amfani da shi. Saboda ka sai da ya bari duk suka yi amfani da shi, da ya ragu sannan isha alayhi salatu wasalam. Daga wannan ranar yana koya wa musulmi ila yawmil qiyamati ga yadda ya kamata shugaba ya kasance. Sannan na takwas, wannan ziyara da aka yi ta gajeriya, ya da zango aka yi, annabi alaihi ya kai lula baccin rana, zaman wannan da gidanta ɗan lokaci ne ƙanƙan, amma baiwa Allah nan a wannan lokacin ta samu damar tattare duk siffar annabi alaihi salamu ta gangan jiki alaihi da kuma siffarsa ta halaye, ta iya tattare su ta riƙe, ta kuma gane ba rubutawa ta yi ba, ba rikodin ta yi ba, amma da mijinta ya zo sai ta da masa da su ga baki ɗaya. Kuma Allah maɗaukin sarki ya saka wannan siffa da ta faɗa, da yake annabi alaihi salam abin ya shafa akwai albarka, shine abin ya tabbata har zuwa yau. Gashi ma muke lissafa wannan abin da ta gano ta faɗa, Allah bai bari ya kushe ba, ana nan yana tafiya ana rubuta shi, ana gadarsa jikan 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 jika, haka ma za mu tafi warwa na bayan mu. Wannan shi ma darasi ne wanda ya kamata mai la'akari cewa duk lokacin da mutum ya zo yin mu'amala da mutane, to ya saka hankali a ciki, ya fahimci alheransu, ya nemi abin da zai iya ƙaruwa daga gare su don ya riƙe. In karatu ka yi, ka duba abin da ya fi muhimmanci a cikin karatun, ka yi ƙoƙari ka riƙe don ka yi amfani da shi kuma ka ilmantar da waɗansu, kamar yadda ita ta riƙe sannan kuma ta sanar da mijinta. Mijin ya kwaɗaitu kan cewa zai himmantu ya je riski annabi alaihi salamu domin ya samu wannan albarka. Sannan kuma ta fahimci annabi alaihi salatu wassalam ya albarka ne, dan kalmar da ta fara gaya wa mijinta kenan, marar alaina marar bina rajulun mubarakun, mutum ne mai albarka ya zo ya wuce mu. Ta fahimci akwai albarka tare da annabi alaihi salatu wassalam, shine ta faɗa. Sannan darasi na tara shine kamala na cikar kyau na annabi alaihi salatu wassalam, kyan na siffar jiki da kyau na halaye. Allah ya kammala masa, shine ake cewa da shi ajmalu insanin fil kauni, shine mafi kyan mutum a cikin halittar Allah gaba ɗaya, ba wai a cikin duk halittar Allah, shine wanda ya fi kowa kyau alaihi salatu wasallam, khaliqan wa khuluqan, a siffa ta jiki da kuma siffa ta halaye. To a lokacin inda za mu gano kamala ta kyau na halin annabi alaihi salam, kyau na jiki, a lokacin da aka je gidan Ummi Ma'abadin, annabi alaihi salamu shekararsa 53. A mai shekara 53 za a ga alamun girma ya kama, watakila kyan ya fara bacewa, amma duk da wannan shekarun, sannan kuma an yi tafiya ta kwana 6 a cikin sahara, ga tsananin zafi, ba itace, ba abinci, ba ruwa, amma duk da haka da ta je ta gan shi sai da ta ruɗe saboda kyan.
Wato wannan shine na mana kamalar da Allah yi wa Annabi alaihi salamu. Wannan wahalar tafiya da zafin rana da gumi da shekaru ba su iya rufe kyan da Annabi alaihi salatu wassalamu yake da shi ba. Sannan a wannan lokacin ya san shi ake nema alaihi salam. An kuma ba da taguwa guda 100 ga wanda ya zo da shi da rai ko babu.